Irin hanyoyin duka watsa labaru yanda ciki da waje ya cika Nijar, maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ce yaƙi da sata. ‘Yan uwa, wannan al'amari duk da shugaban ƙasa ke bayani, na ji ƙwarai shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya ta maganganu kan mas'alar. Amma wannan mas'ala ce za mu ce addini ya yi magana ƙwarai a kanta. ‘Yan uwa, maganar Nijar, kowa da ɗan adawa da ɗan gwamnati da jujina da alƙalai da talakawa, babu wanda yake kokwantan a Nijar akwai gahiyoyi da masu halin ɓera. Ba mai shakka kan haka. Kowa ya yarda akwai gahiyoyi da masu halin ɓera. ‘Yan uwa, me matsala maganinsu? Shi ne matsala, kowa san da ita, kuma ta damu kowa. Kuma shi ke mai da al'umma baya, kuma har abada matuƙa da waɗannan gahiyoyi da masu halin ɓera ba yanzu wata al'umma ta ci gaba. Da haka ‘yan uwa, wannan mas'ala muna magana da su ɓerayen da gahiyoyin. Muna magana da su wanda su ne don jigo al'amar. Ku sani cewa idan a nan duniya kun ɓoye, kun tsere ma shari'a ko kamu, akwai gobe kiyama. Kuma ‘yan uwa, al'amarin ba magana wai magana sata ko cin hanci, a cin amana ya kai gaya. ‘Yan uwa, duk mai hankali ya sani duk waɗannan gahiyoyi, wannan ƙaramta ɓarayin wannan, dukansu, duk wani labarin ce wannan ya ci miliyan kaza ko miliyan kaza, babu wanda aka biya mai lakwal a gidansu. Duk wanda aka biya lakwal da kuɗin talakawa da kuɗin karo da kuɗin harajin mutane, duk su ne. Dan daga baya fara biya lakwal. Duk cin amana ya kai gaya. An biya muku karatu da kuɗin al'umma, kuɗin talakawa na gabas da yamma da kudu da arewa. Kun je kun yi karatu, kun je kun tara irin kun tara a baku, a kuma bayan haka abin wancan abin mamakin duk wannan da za ta ci miliyan kaza, wallahi aka duba rayuwar shi, an ɗauke mai haya, an ɗauke mai abin hawa, mota climatisée, bureau climatisé, gidan shi climatisé. Abin da ake bashi wala na albashi ya kai haya mutu iya ci in zai ba amana wallahi. Amma duka wannan bai musu ba, sai sun yi rubuta ciki da dukiyar al'umma. To wallahi idan a nan duniya kun tsira, la ba ku tsira gaban Allah. Kuma wallahi tun a duniya kun samu kamun Allah. Zaka su da yawa ka ci, ka ci, ka tara, Allah yana ga lahiya. Kana horon shi, kana Italy, kana Amurka, kana ina Tunisia, ka mutu kuma cikin matsala. Nan da ɗan lokacin yan uwa, wallahi wani aboki mu cikin masu wa'azi, ita a aéroport kin Niamey za su ta yi, zai ta yi wata ƙasa. Sun gamu sarkin da wanda ake tsayawa kafin a hau jirgi. Ya ce wallahi wasu manyan 'yan bariki suna hira da turanci iya jinsu. Don sun ga wata su ne da gemu gama alama bai sani ba. Yake cewa wallahi wane ba ana gaya mana ba cin hanci rashawa ba shi da kyau muka kiya. Yanzu mun zama lahiya. Kashi kullum muna hanyar horon shi, muna hanyar Tunisia, ina jin daɗi. Allah ta san da ka suke wani. Ce an cika yanzu muna yi, yanzu me duke take mana? Su kan suke jajan. Yan wannan shine abin da muna fatar su yi tsoron Allah. Shi kuma yan uwa magana ta shugaban ƙasa, muna fatar abin da ya hudun ya aikata shi. Ya aikata shi, kuma duk wani mai kamawa, ƙungiya ce mai shawara ne a kama mishi don maganin waɗannan al'amari. Don iya buƙatar kamu, don gaskiya mutum guda akwai huɗu bai iyawa. Iya buƙatar a kama ta kowane ɓangare a yi maganin waɗannan gahiyoyi da masu halin ɓera. ‘Yan uwa, da magana da su da yawa kana jin shugaban ƙasa iya ta kawo magana, kuma masu kawo ta mutane suke jeho maganar, a Muhammadu Isu ya kaza, Muhammadu Isu, a ‘yan uwa ku sani, shugaban ƙasa shi ma tabbatar zai yi. ‘Yan uwa, maganar shugaban ƙasa yanzu, maganar Muhammadu Isu ta wuce. Kawo Muhammadu Isu ya kaza, ya kaza, ya kaza, ni ma in kaza, a'a, Muhammadu Isu abin da ya aikata na alkhairi na shari, an rihe dossier. Rendez-vous kiyama ne ma. La dossier ya kare. Duk wani wanda shi wanza, an rihe dossier, an rihe dossier ya kiyama, an kare. Zai mala'iku sun tare shi. Abin da mai kiran shugaban ƙasa, kai ma kahin naka ya kare.
Kanka kai ma me za ka ma al'umma? Abinda za ka iya, ka yi tsoron Allah, ka yi tsoron kowa. Abinda kake faɗin wannan kai ne yayi, muna fata Allah taimaka maka. Allah ka maka kai wannan yaƙi da wannan barayi, a yi maganin duki al'umma, a kare duki al'umma, kuma da kaka shayin komi komi ya same ka akan al'umma ka aiki ne. In wa kwanan nan nake gani cikin abin sadarwa, abin mamaki, wata kafira ce shugaban ƙasar Shili, wanda gana abin shugaba ce ta al'umma ta Turai, ce sawa al'umma ta aiki iyakar aiki, amma tsarin demokuraɗiyya ya kawo ƙarshen aikinta ya zo. Wallahi wajen da ake raba mulki a ba wani al'umma za a hana su, amma aka yi taron taro iyakar taro, tana kuka, suna kuka, suna baƙin cikin rabuwa da ita, tana kuka da hawaye, ba sa son ta bar aikin saboda ta musu abin a zo a gani. Ha kenan shugaban ƙasa, wallahi ka tsaya abin da ka faɗin wannan ya zama aikace. Wallahi ko ka koma ga Allah ka saka ma al'umma ka wani aiki ko baka ida ba. Muna fatar ka yi tsoron Allah, ka kai shayin kowa isu ya wuce. Kai ma yanzu dosan ka naka buɗe. Muna fata wani dosan naka kayan ka kare, Allah taimake ka, kai ma za a rihe naka. Muna fata kayan a rihe naka gawa al'umma ka aiki na ƙwarai. Muna fata haka yan uwa.